A to da Allah yalla bai, ku mun afuwa da Allah in je in yi bayani a ciki.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamatai ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani, gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba, dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa, idan ka gama hansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi, cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake, ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu, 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 ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu, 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 ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka.
Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka, ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu, ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ina ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu.
Zo mana yaro. Zo, zo, zo. Da Allah wani taimako nake so kai min. Da Allah ne ka kwanan nan. Ka ga ba akwai mutane ko ba mutane.
Yawa, babu kuwa baba.
Ba kowa?
Eh, ba kuwa.
To na gode, Allah saka da alheri.
Amma baba, me yasa ka ce haka? Bacin wannan ɗabi'ar masu laifi ce.
A'a, wannan ba maganar laifi ba ce. Abu ne wanda ya shafe ni. Kai dai tunda ka sa na sa ka kai, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Lafiya? Naga kafa ta shige ɗaki wo?
A'a, mai gida.
Na?
San da dawowa.
Yawa. Eh, na dawo.
Ku fito, Bara'atu, Hajar ke Kubura, ku furfuto, ku furfuto, mai gida ne ya dawo. Ku fito, mai gida ne ya dawo. San da zuwa. Ka san wani abu? Ai tunani suke 'yan sanda ne, an ji bugun ƙofa ba na nutsuwa ba.
Shine.
'Yan sanda kuma? Me ya kawo maganar 'yan sanda nan gidan? In 'yan sanda ne ba za su sallama ba su ce 'yan sanda ne kawai a shigo muku cikin gida kai tsaye. Habba da Allah, habba da ya ka ce ba doka.
A'a, wani doka? Haba dan Allah.
A gidan nan?
A ina? Haba dan Allah.
Mutum ya shigo, ni kuma je in daga station in sa ta a kasuwa.
Haba dan Allah dan Annabi. Abinda kake mana baka kyauta mana wallahi.
Ke dai gaya masa.
Kullum sai a shigo gidan nan an firgita mu, an ta mana da hankali. Eh, a dinga zuwa neman ka wani kuɗi, kai kuɗi ne da za a dinga zuwa neman ka?
Ka amma ke sakarya ce. Sai ka lissafa ka ji ko menene isa ake nema na. To duk wannan neman da ake min kuɗi ne aka ɗauko za a kawo min nan gidan. Kuɗi kuma ba kaɗan ba. Sai na ce masa to sai ranar sai Juma'a ta babbar rana za a kawo mana kuɗi. Yadda kowa zai warware. Eh?
Alhamdulillah.
Insha Allah. Ai na ma.
Suna ta kuka kanka, ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu, ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara.
Zama na kuke yi. To kuma yadda aka zauna aka tsara kwana biyu. Kin ga ke yau in na kwana nan ma sai na yi biyu a nan, na yi biyu a can, sannan fa in zo ɗaki ki in dai annabin ake ba. Wannan mata na ne, wannan mata na ne, ke ma mata na ne, wannan ma mata na ne. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dole farin ciki da ni. Yi? Na cike, na cike. Wallahi tallahi kun cika cif. Inda Allah ya sa mai sarauta ne sai in dan ƙaro kwarkwara. To kuɗi ran Juma'a za su zo, zan saya muku atamfofi. Yawa, kun ga ku sai a kuɗinka atamfa da kuka saba da ita. Ita kuma wannan da yake da leshi ta rayu, ita ma sai a bata kuɗi ta siyo leshi. Yi, na gode. To, zan shiga ɗaki. Zan shiga ɗaki. Eh, na fito daga nan ne za a zo ɗakin wata, a je ɗakin wata, sannan a zo ɗakin ki. Ha? Ken mai sai da fitilar tsiya ne? Biyo da ciki amarya. Biyo da ciki. Ai yau ke ce amarya.
Ni zan kwaikwaya.
Ina jin ka.
Kawu, abin na rubuto gaba ɗaya abu.
350,000 na gani.
Haka ne kawu. Ba ma kuɗin zance.
To, sai ka ce yagwal? To ko siyanta za ka yi aka ce 350,000, ai a baka mace. Ai ba zai yiwu ba. Riƙe. Ka je, lalle ya ɗau kuɗinka, babu ko ƙwandala kar a rage. Ya ba kuɗinka. Gwara ka karɓo kuɗin ka kawo a san me ya kamata a siya. Wannan dozin nawa za ka auro? Yana zuwa na ɓata mutane lokaci. Karfa wani ka je kawai ya ba kuɗinka. Kar ka ɓata lokaci. Yana cewa mutane wulaƙanci. Ka ji abin da na faɗa maka?
Na ji kawu.
Shikenan. Ni daman na yi mantuwa tukunna. Ka je, lalle ka je.
To shikenan.
Yawwa. Ka yi ta kashe kuɗi sai ka ce wata yagwal da sauransu don wulaƙanci. Ka je, wallahi kuɗin zancen ma sai ya kawo shi. Tunda abin ba mutunci.
Lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu.
Dakata, dakata, dakata. Gudu ya ƙare wa ciniki kare da gudu ya ƙare wa ciniki. Gudu ya ƙare wa cinikin kare da doki. Kuma ina mai tabbatar ma da ka sake kayi niyyar guduwa yadda na taho, sai na fyaɗa ka a cikin ruwan nan. Ka karere.
Da ka natsu ma har gida zan je in same ka a wannan magana. Ai na san kuɗi ya kawo ka. To wannan maganar kuɗi tun da an sai gurin nan ka saya na sayar ma. Ko takardu na baka, yanzu abu ya dawo ba haka ba ne. Babu faɗa tsakanina da kai. Kuɗi na sai wani abu da su. Ni ma zan ɗaga in sayar. Amma na ma fasa maganar sayarwa, ba kuɗi ba ne, 800,000. Ranar Juma'a ƙarfe 4 ka zo. Akwai kuɗi da za a kawo min ranar Juma'a ƙarfe 12. Ka zo in baka kuɗinka. Me ne? Ai ba zan cuce ka ba.
Dala dakata. Idan ka sake na zo ƙofar gidanka ranar Juma'a ƙarfe 4 ban samu kuɗin nan ba, ina mai tabbatar maka na lahira sai ya fi ka.
Kai, kai, kai. Kaga tunda na ce maka ran Juma'an nan, wannan barazanar da kake ne ba za ta tsorata ni ba. A musulunce ka zo ranar Juma'an nan kawai. Ba wata barazana da za ka yi min da harkar kuɗi. Yawwa, ka je ka zo ka same ni.
Ka san halina fa?
Wani hali ne da kai?
In na zo ban samu kuɗi
ba. Ba ni na ce maka ba ne. Ni ne na ce ma fa.
Allah kai.
To, Allah na tuba, 800,000 a gurin mu, mece ce 800,000? Me 800,000?
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su sai sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Ƙofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
To yanzu dai ba a zo da kuɗi ba, amma na zo da magana.
Ya, ina jin ka, ina jin ka.
Yawwa, kuɗi dai ba mu zo da shi ba yanzu, amma na zo da magana ranar Juma'a in Allah ya kai mu.
Ya zamanto dai za a kawo kuɗi complete. Da fatan dai takardun nan sun kammala.
Ah, to kuma kai ban da abinka Alhaji, a yi wannan babban ciniki a ce ba a tanadi takardu ba, ai ba zai yiwu ba, an yi zama cinikin hauka kenan.
Yawwa, to in Allah ya kai mu ranar Juma'a, a ina za mu haɗu da kai? A nan ƙofar gidanka?
A'a, me zai kawo ka ƙofar gidana? Ai can hanyar division ɗin nan, police station, inda muka taɓa haɗuwa. Ai nan za mu je mu haɗu da kai. Kaga gar a yi ƙaraya ko ba haka ba ne?
Eh, na Mu to Allah ya nuna mana.
A nan za mu haɗu in Allah ya yarda. Yawa, he ka zo.
To madalla.
Amma fa ba ku gaya min lokacin kuma da za ku zo ba.
Yawwa, lokaci kuma ai duk lokacin da ka ba mu, insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu ga mun zo.
12.
Allah ya kai mu.
Eh, 12.
Nuna mana.
Kaga dare bai yi ba amma rana ta yi, 12.
Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana.
Sai kun zo.
To madalla.
Eh, sai kun zo.
Madalla.
Eh, sai kun
Na ga ta inda zai fito wallahi. Dan rainin hankali. Tsabar shi ka tara mata baka adalci.
Sai ilahu da ya yi ka, Baba Audu, jama'a.
Aha! Lalle ma Baba Audu. Ina za ka je? Ina za ka je? Tsalle-tsalle ka dinga yi, ka dinga wani ba da tsoro, ashe gaibi ne. Sau kake ka shiga waccan ɗakin wacce matar, waccan yarinyar mara kunya, alhalin ka san girki na ne?
A'a, ba kira na ce ba. Ke dai na shiga na fito, ba za a ƙara ba. Amma fa da kin san meye dalilin da yasa na je ɗakin ba, ba za ki zo kina gaya min irin wannan maganar ba.
Zancen banza, zancen wofi za ka gaya min wani abu ya faru? Muna cikin gidan nan, kowa yana ji, ba abin da ya faru.
Ni ne zancen banza, zancen Ne?
Iska ce, eh wallahi iska ce.
To tarbiyya ce kike nuna. Irin tarbiyyar da kika aka yi.
Kwarai kuwa.
Ba ka ɗaya ki karya min mutane. Ɗaki bari in shigo duk abin da zai faru.
Na zan ɗauka ina buga.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu, za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, Za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarinka sai dai ilahu ya gyara.
Allah bai iko.
Na je gidan an ce baka nan.
Eh, a
Gashi Allah ya sa na ganka a sadaka.
Ka san ba na zama. Ba na zama. To ya gajiya aiki?
Alhamdulillah.
To dama ne kaina ina son ganin ka. Yanzu dai lafiya lafiya, ba wani matsala ko?
Lafiya lau, alhamdulillah. Dama so nake in jaddada ma magana takardun nan. Ka tanade su saboda muna nan tafan Allah yadda.
Takardu?
Eh.
Haba Alhaji, haba Alhaji. A yi wannan ciniki mai daraja a ce ni ban tanaji takardu ba. Dan mahaukaciya ina ne ni?
Alhamdulillah.
To takardun nan ko ma zuwa za mai kaɗan in baka takardun nan.
Ba sai ka bani ba, na fi so ga wuri ga waina, ga kuɗi ga takardu.
Sai in je in ɗauko in baka ka tafi. Ranar Juma'a Allah ya kai mu, bayan ƙarfe an sako masallacin Juma'a. Sai ka zo da kuɗi a baka takardu.
Na kawo ma kuɗi ka ba mu takardu.
Ka san daren nan na ce maka 12. To sai dai lissafi saboda masallacin Juma'a. Eh, an sako masallacin Juma'a, ai kaga an gama komai ko? Sai a kawo kuɗi dan ƙara maka takardu, kowa je ya ƙarata.
Tanadi duka shaidu.
A'a.
Da 'yan unguwa da makota duka tanadi shaidunka.
Na tanaji shaidu saboda komai za a yi ana yin shi da shaidu. Shaidu ba duniya gare guda ana iya taruwa a matsayin shaidu. Ko ba shi ba ne? Shi ne kawai.
Allah ya nuna mana, Allah ya kai mu.
Na gode. Allah ya kai mu.
Madalla.
Allah bayan masallaci.
To ranar Juma'ar in Allah da muna tafi.
Allah ya kai mu.
Insha
Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarinka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu.
Haba, me kuke ci na baka na zuba? Tun da ya faɗa muku ku jira, ku jira mana.
Alhaji Audu, ki bani kuɗi nawa.
Ai ina zuwa ina jin.
Ya beji na kwanciya asibiti ana jira na.
Wata iya bejin.
Eh? Na wanki da ya beji. Mata nawa? Eh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Gbèsè. Wàhálà ó ti dé o. Dole ki bani kuɗi nawa. Dole do annabi. Dan Dan ki wanki da ubanki ki bani da Allah.
Kai.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka.
Baba baka ne ba fa.
Alhaji Audu.
Daga zuwa ya ka ji naka ne? Wai ya kace?
A ajiyewa zan yi.
Tsoron Allah fa o. Ji tsoron Allah fa o.
Baba Audu, mu fa mun gaji da jira tun ɗazu fa mun kace mana mu jira gashi har yanzu.
Bai, bai.
Salamu alaikum Baba Audu.
Wa alaikum.
Na zaci wannan zancen wasa ne na kuɗi na, ashe gaske ne.
Me ya kawo ki ba kuɗi ba?
Kai ma ka san ba kuɗi.
Wa'yannan ba mata ne ƴan uwanki ba? To dukkanin su kuɗi ya kawo. Yadda suka tsaya. Ke ma ki tsaya.
Sha'aninka Baba Audu.
Ki bani kuɗi nawa kawai shine magana. Don ji bai jira.
Salamu alaikum.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.
Wa alaikum salam. Na ji daɗin ganin ka. Kuma na yi farin ciki wannan lissafi ka zo da shi.
Eh, mun lissafa. Amma mun lissafa naira 350,000.
Kai! Ɗari? Ka ji mahaukaci. Ni na ɗauka ma masu yawa ne?
Yayi kaɗan.
Banda 350 ɗin babu wani abu da aka rage?
Akwai wanda ma ni ban saka ba.
To lissafo yancan ɗin haɗa lissafa yau za a baka abinka. Ko nawa ne? Ka ga mutane? Suna jira?
Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu.
Wallahi lazi la ilaha illa ko jana'idan wa ake. Ko jana'idan wa ake. Wallahi wallahi sai an ba da wannan kuɗi. Ko kuɗi ko takardar fili.
Me na tada hankali?
A dole tashi hankali na mana Baba Audu.
Ko ne kuma har da wani rungumo ma'aikata. Yau ba aka maganan nan ko?
Gaya ma dai. Yawa ko zaman makokin wa ake wallahi sai an ba da kuɗin nan ko a ba da takardar fili.
Zalunci Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.
Kai Baba Audu, tashi za ka yi mu tafi.
Ina?
Yau tsawon kwana 3 muna sintirin neman ka.
Idan aka tafi ofis ɗin, a waje nake kai ne a ciki.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah.
Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Na yadda.
Baka ga mutane ba?
A to magana ce ta kuɗi mana.
Wannan ba Shamsu ba ne siriki na?
Sirikinka da ba?
Ye? Wannan ba ɗaya raba ba ne? Daga Ikoyi ike.
Haka nake gaya mishi.
Ya taho gun magana kuɗi. Ni na ce izo yau. To, da kai da su wa'annan duk yau za a ba kowa kuɗinsa. Kowa! Ina ofisa?
Kuɗin za a kawo su.
Ka rinka magana a hankali.
Kaga. To amma shirman banza yallaɓai, ku dinga min wani magana kuna ta so har dukan da zungura ta suke da bindiga. To ga kuɗin nan ma za a kawo. Saboda tsabar shashanci wannan yallaɓan. Wallahi ya ɓata rai wallahi. A ni ai shikenan kuma. Duk na ga alama wallahi.
Za su jira ko? Aiki
Kawai kenan wani ramamman 'yan sanda kawai an ɗauko saboda tsabar rashin mutunci. A gidana kan sa kaya suka ta sona.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.
Za ka yi aiki a kan aiki?
Ina ji. Amma ba ni za a kama.
Kamar ya?
Shin za ka yi aiki a kan aiki? Yawwa! Wannan ofisan, you are very good.
To ai za ku ƙaru kenan ko? Eh, za su ƙaru.
A'a, shikenan. Ba iya haƙuri, ba iya haƙuri.
Kaga sun ƙaru kenan.
Amma ai abin da bai kamata su yi min abin da suka yi min ba wallahi. Allah. In ba da wallahi da yana ci mutuncin mutum wallahi. Allah wallahi.
Yeah, sorry, officer.
Manya. Gatan wasa.
Akwai maganin ki.
Wayannan kuɗi suka zo karɓa. Wannan kuɗi izo karɓa. Alhaji Baba kuɗi izo karɓa. Ga nan Haladu, ko ba kai ne Haladu ba ne? Haladu ko?
Wallahi Baba Audu. Da Allah matsa kusa da ni mana.
Kamar ya kenan?
Ye? To ba kuɗi ne da za a bayar ba? Kawai wayannan mutanen saboda tsabar rashin mutunci wallahi har zungura ta suke da bindiga ya cin kaza yake yi.
Yanzu an ba da kuɗi.
Na? To ko ba a bayar ba dai za a ba da kuɗi a nan. Ko da ba a bayar ba za a bayar. In ban da tsabar rashin mutunci da
Kana ƙara bata ma kanka lokaci. Ofisa, yau za a sallami kowa take a nan gurin, kuma zan sallame ku ɓata lokacin da kuka yi a nan gurin.
Shine aiki cikin aiki.
Eh, shine aiki cikin aiki. Ai kuɗi ƙarshe ne.
Gaskiya.
Zan ba ku naku kuma zan ba ku na DPO ma.
Ai labai wannan abun ai duk wasa ne. Wallahi wasa ne.
Wasa kuma? Ko kai ka ɗauke shi wasa? Don ba wasa ba ne, ka san ni wace ce ma da zaka ce wannan magana?
Kamar hina ce ke kowa.
Ku idan yayi muku wasa, mu bai sai mana wasa ba.
A'a, guduwa zai yi labai.
Ina za ka?
Guduwa zai wallahi.
Kai.
Guduwa yake so.
Kai, Baba Audu.
Kafan ki kafan mu. Kafan ki kafan mu.
Kai, Baba Audu.
Sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu.
Ba jaka ce dan kuturu baki.
Ba ku ga mutum da jaka ba ne?
Kai da Allah ku rabu da shi da Allah. Mai jaka gashi nan ya ƙaraso, kuɗi zai zo.
Ba ku ga mutum da jaka ba ne?
Eh, gashi nan.
Ha to kuma.
Yawwa.
Alhaji Audu.
Kaga yanzu aikin gama ya gama.
Alaikum da salamu.
Ina gajiya? Ya haƙuri.
Kai, subhanallahi. Barka dai. Sannu dai. Wallahi kawai ina dan wucewa ne sai na ga kin burge ni, na ce to bari in tsaya in ji. Ina zuwa haka?
Hubbi? Maman nanan ce baka gane ba?
Dama haka kake yin tsaye-tsaye 'yan mata akan titi?
Wallahi tallahi ban gane ki ba. Maman Nana. Daga ina kike to?
Hodar ce ta sa baka gane ni ba ko me yasa baka gane ni ba?
Ina kika samu wannan hodar?
Hodar tarkon sona da ita nake amfani. Kuma za ku iya zuwa ku nemi wannan hoda domin ku yi amfani da ita. Za ku iya samun ta a kasuwar Sabon Gari, layin 'yan Maiduguri, Block L50, shagon Alhaji Aminu gidan wanka.
Ko kuma ku same mu a kasuwar Ƙofar Wambai, layin taya, gurin Hajiya Aina'u mai lalle.
Ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 080 60 21 96 54. Hodar tarkon sona.
Tamu ce, taku ce.
Ina nan kai kaɗai nake jira da jama'a.
Baba Audu, in ba damuwa ina son ganin kamar minti ɗaya.
A'a, a yi wannan magana a baina jama'a. Ana magana a baina jama'a nan, da abin da za ka faɗa ka faɗa. Kowa jira na ke yau da salimi kowa.
Ka ne wo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kana ihu.
Yau wato ka san wakili ne ya zo, kuma ya zo ya ga abin nan ya ce ya yi ƙarami. Saboda haka cinikin nan babu shi gaskiya, an fasa.
Baba Audu.
Wallahi ka je ji abin da ya faru.
Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, Ka sai ilahu da ka.
Kai!
Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara tsoro. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Dr. Al-Amin, shugaban cibiyar Al-Amin Herbal Service. Wannan cibiya mun samar da ita ne domin samar da ingantattun magunguna masu tsari da tsafta. Muna samar da magungunanmu ne a bisa tushe na Islamic Herbal. Na yi courses da dama a kan ɓangaren natural medicine, Islamic medicine and traditional medicine. Na samu shaidar certificate zama cikakken dakta a ɓangaren natural medicine daga MMK College. Na samu horo a cibiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje. Sannan na yi nazari akan prophetic medicine, ma'ana ɗibbin nabawi. Na kuma samu ƙwarewa daga masana fannin magungunan gargajiya. Muna yin gwajin lafiya kyauta kafin mu baka magani domin tabbatarwa abin da muka baka ya dace da daidai da lafiyarka. Magungunanmu suna da sauƙi da inganci kuma suna ba da sakamako cikin sauri. A cibiyar Al-Amin Herbal muna da magunguna kamar haka: Al-Amin Shifa Infection Cure, don magance cututtukan sanyi, wari, ƙuraje gaba ɗaya. Yana tsaftace jini sannan yana farfado da lafiyar gaba. Al-Amin Imoni Booster, masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, wannan maganin naku ne. Mun inganta shi, yana aiki cikin sauri da ba da sakamako mai kyau, ba tsada kuma ba tsawwalawa. A ɓangaren masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, na yi bincike sosai don tabbatar da cewa wannan ciwon ana warkewa. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al-Amin Herbal Service domin yin gwaji kyauta don mu tabbatar maka da wani mataki take a jikinka, sannan mu ɗora ka akan maganin da ya dace. Al-Amin Liver Cure yana magance duk wata matsala ta cutar hepatitis, yana tsarkake hanta. Al-Amin Power Anti-Masturbation Tonic, domin magance matsala ta istimna'i, ƙarfafa gaba, sannan dawo da sha'awa ta halitta, matsalar kankancewar gaba, saurin inzali. Al-Amin Fertility Harvard mun yi shi ne domin iyali, yana taimakawa masu matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade and ovulation problem, yana magance matsala ƙwayoyin haihuwa. Al-Amin Heart and Pressure Control mun samar da shi ne ga masu cutar hawan jini, matsalar ciwon zuciya, low BP, yana daidaita bugun zuciya. Al-Amin Ulcer Remedy don warkar da cutar ulcer. Al-Amin Detox Tonic don tsarkaka jini, cutar sikila. A cibiyar mu ta Al-Amin Herbal Services muna aika da saƙonni duk inda mutum yake a faɗin duniya. Za ka iya tuntuɓar mu ta wannan nambobin da suke kamar haka. Kana buƙatar magana da ni kai tsaye, za ka yi magana da ni ta WhatsApp ta wa'innan nambobin namu. Za ku samu babban Ofis ɗin mu a nan cikin garin Kano, sannan za ku same mu a nan cikin garin Kaduna. Wanda suke ƙasashen ƙetare, za ku iya samun mu a Nijar, a Maradi, a Yamai. Sannan za ku iya samun mu a nan gasar Sudan da Saudiya, za ku same mu a nan cikin Libya, za ku same mu a nan cikin Ghana. Kowace ƙasa kake, za ka iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin. Za mu aika maka da saƙonka cikin aminci da karamci. Al'amin Herbal Services, aminci da lafiya.
Assalamu alaikum.
Ya ake ciki ne?
Barka da wannan lokaci.
Yauwa.
Mai gida, a gaskiya akwai matsala, domin har yanzu fa kayan nan ba su sauka ba.
Ba ma wannan ba. Wallahi mun yi asarar dukkanin kwastomominmu.
Menene silar wannan matsalar?
Matsalar network ne.
Network kuma?
Tabbas.
A wannan maganan banza ne. Haba. Tun safe muke amfani da wayoyinmu nan, ba wanda ya samu wata matsalar network.
Wace data kuke amfani da shi?
Kayi na yi data.
Ka ji inda matsalar take.
Kun ga, ku je ku sauke manhajar TT Sub. Kun ga mu kanmu nan da ita muke amfani ai.
TT Data Sub?
Yes.
TT Data Sub?
TT Data Sub.
TT Data.
Albishirinku, ina gabatar muku da TT Data Sub.
TT Data Sub data ce mai nagarta da inganci da kuma sauƙin rahusa.
A TT Data Sub muna siyar da dukkanin irin datar da kuke so.
Muna da ƙwararrun ma'aikata masu kula da abokan kasuwancinmu 24 hours.
Domin jin ƙorafinku da kuma biya muku buƙata a lokacin da kuke so kuma kuke buƙata.
Muna da tsare-tsare, daga cikin tsare-tsarenmu akwai Box.
Zai baka damar ɓoye wani percentage.
Da zaran kana buƙatar kuɗi, za ka iya cire kuɗinka.
TT Data Sub.
Maza garzaya ka sauke manhajar TT Data Sub a Play Store da kuma App Store.
Sai kun zo TT Data Sub.
Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.
Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.